Tafiya zai fara tafiya, za ga an nuna maka subscribe da jan rubutu, to sai ka danna wannan subscribe ɗin, za ga ya canja kala ya koma baki, shine alamar kai wannan subscribe ɗin. To idan ka danna subscribe ya canja, to sai ka danna, za ka ga ƙararrawa kuma sai ka sa all ƙararrawa, sai ka danna ta. Sannan sai ka koma kan bidiyon, za ka ga like, sai ka danna. Wannan zai taimaka maka wajen ganin bidiyon mu kai tsaye lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai albarka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Haqiqatut Tauhid, wanda wannan shine darasi na 51 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba a manta ba, a cikin karatunmu mun shiga ɓangare na biyu, sharaɗi daga cikin sharaɗan la ilaha illallah. Sharaɗi na biyu shine al-yaqin, sakankancewa a wannan ɓangare. Bayan mun ji bayanin da malam ya mana a wannan ɓangare, abinda zai tashi a kansa shine hadisi da ya zo wa fi sahihi, ya zo a cikin hadisi sahihi an Abi Huraira radiyallahu an, daga Abi Huraira Allah ya kare da a gare shi, kare ya ce kunna ma annabi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance tare da annabi sallallahu alaihi wasallam fi masiri, a cikin wata tafiya. Kala sai ya ce fanafadati ko fanafadi azwadu a fanafidat azwadul qaumi, sai guzurin waɗannan mutanen ya ƙare a lokacin halin wannan tafiya ɗin. Kala sai ce hatta hamma bi nahari ba'd hama'ilihim, har sai da suka yi nufin za su yanka wani ɓangare daga cikin dabbobinsu wanda suke kai, saboda an buga an buga guzuri ya ƙare, kuma a halin tafiya ne an rasa abin da za a ci. To sai aka ce bari a samu wasu daga cikin dabbobi da ake kai kamar raƙuma da sauran, sai a yanka a yi amfani da su. Kala sai ce faƙala Umar ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, sai Sayyidina Umar yake cewa ya Rasulallah, a lau jama'ata ma baqiya min azwadil qaumi, ina ma a ce da zaka tattara abin da ya saura daga cikin abin da yake guzurin mutane, wannan matafiyan kowa ya kawo guzurinsa abin da ya rage masa. Fada autallaha alaiha, kai addu'a akan wannan guzurin, Allah ya sa albarka a cikinsa, Allah ya yawaita shi. Sai da na Umar shawarar da ya bashi kenan a wannan lokaci. Qala sai ce fa fa'ala, shi manzo Allah ya aikata. Qala sai ce fa ja'a zulburri bi burrihi, sai ma'abocin alkama ya zo da alkamarsa, wa zultamri bi tamrihi, wanda yake da busasshen dabino ya zo da dabinansa. Kala sai ce wa kala Mujahid, Mujahid ya ce wazun nawati binawahu, haka shi ma ma'abocin dabino, musamman dabino wanda yake ɗanye, shi ma sai ya zo da shi. Qultu, sai na ce wa kanu yasna'una wa ma kanu yasna'una bin nawa, me suka kasance suna aikata da irin wannan dabinon wanda yake a wanda aka kawo, an ce wannan ya kawo dabino, wannan ya kawo alkama, wannan ya kawo kaza, to me suke yi da wannan dabinon? Qala sai ce kanu yamusuna wa yashrabuna alayhi alma, sun kasance Suna tsotsarsa, suna shan ruwa akan wannan. Kaji fa yadda sahabbai suka shiga abin nan. Dabinan ma ba za a cinye shi a lokaci ɗaya ba, za a ɗauko a tsotsa a tsotsa, idan aka tsotsa sai a mai da shi a ajiye, kuma Allah ya sa albarka a cikin wannan, sai su koshi a sha ruwa. Bayan wani lokacin an sake jin yunwa, a ɗauko a tsotsa, a ɗauko ruwa a ɗora a kai. To kaga albarka ita ce da Allah ya sa albarka a cikin abu ya wuce komai. Amma Allah ya cire albarka abu sai ya ga duk yawan sa ba shi da wata albarka. To ana aka ce sun kasance suna tsotsar wannan dabinan, wa yashrabuna alaihi ma, su dora da ruwa a kai. Kala sai ya ce fada a alaiha, sai addu'a akan wannan a guzurin da aka hahaɗa, annabi sai addu'a hatta mala alqawmu azwilatahum, ya ce har sai da waɗannan mutane suka cika abin da yake guzuransu, duk inda ake an akwai mazubai da ake zuba guzuri, kowa sai da ya ciccika saboda addu'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An zo an harhaɗa sai abin ya yawaita, kowa ya zo ya iba, wanda ya zo ya iba, wanda ya zo ya iba, kowa sai da ya cika mazubinsa. Kala sai ya ce fa kala inda zalik, to sai ya ce a daidai wannan lokaci shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na shaida babu abun bauta da gaskiya da cancanta sai Allah, kuma ni manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. La yalqa Allah bihima abdun ghaira shakin fihima illa dakhala aljanna. Yace bawa daga cikin bayi ba zai haɗu da Allah da waɗannan kalmomi guda biyu da ya imani da su ba, baya shakka a cikin su face sai ya shiga aljanna. Imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka shaida babu an bauta da gaskiya da cancanta sai Allah, kuma annabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ce idan ka haɗu da wannan, ka haɗu da Allah da waɗannan abubuwa, to za ka shiga aljanna insha Allah. Wa huna yashtaritu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam shartan ma'a qawli la ilaha illallah. To a nan wannan hadisin sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya sharadi, sharadin da zai kasance tare da faɗin la ilaha illallah din, liyakuna qailuha min ahli aljanna, saboda ma'abocin wannan faɗa kalma ya kasance daga cikin 'yan aljanna. To amma kaga sharadin shine ya faɗe ta kuma ya yi imani da ita wannan kalma ɗin, domin faɗarta ɗin da imani da ita da yadda da ita kaga sharaɗi ne da zai sa mutum ya shiga aljanna. Sai ka faɗa ka yarda da ita, ka yi imani da ita, to sai ka shiga aljanna. Wa huwa kama yattadhihu min alhadith adamu shakki wa hadha huwa al-yaqin. Yace to kamar yadda ya fito fili a cikin wannan hadisin da aka kawo shine rashin shakka, ba a samu shakka ba, kuma wannan shine yaqinin da ake magana. Dan da dama ya ce a duk wanda ya haɗu da Allah ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yalqa Allah bihima abdun ghaira shakki, bawa baya shakka a ciki. Kaga an samu yaqini kenan, an samu sakankan cewa da kalmar da abin da take nufi. To kaga rashin wannan shakka din shine tabbatar da ita. Idan aka samu shakka kaga babu yaqini kenan, har yanzu ba a tabbatar da wannan kalma din ba. To saboda haka malam sai yake cewa a cikin wannan hadisi ya fito da al'amarin fili cewa an samu rashin shakka, wanda kuma wannan shine yaqinin. Wa fil hadith allazi rawahu Muslim, a cikin hadisin da Muslim ya rawaito shi min hadisi Abi Huraira, daga cikin hadisin Abi Huraira at-tawil, hadisin nan mai tsawo wanda littafai na hadisi sun kawo su kaman kasa-kasa a cikin Riyadus Salihin an kawo wannan hadisi. Ya ce to hadisi ne mai tsawo, to amma muhallin shahidin za a yanko maka inda ake buƙata a yi maka bayani. Ya ce annan nabiya sallallahu alaihi wasallam, hakika annabi sallallahu alaihi wasallam ba'athahu bina alaihi, annabi sallallahu alaihi ya aika shi da takalmansa guda biyu. Ya ce ya Aba Hurairah, in ga waɗannan takalma guda biyu, idhhab, ka tafi, bina alayya hataini, da waɗannan takalma guda biyu nawa, fa mallakita min wara'i hazal haiti, duk wanda ka haɗu da shi a bayan wannan shingen, Yashhadu an la ilaha illallah, yana mai shaidawa babu abun bauta da gaskiya sai Allah, mustaiqinan biha qalbuhu, zuciyarsa tana mai yaƙini da wannan din, tana sakankancewa da hakan, fa bashiruhu bil janna, kai masa bishara da aljanna. A ga muhalli shayi, mustaiqinan biha qalbuhu fa bashiruhu bil janna. Mazala ya ce ga takalma wanda ka gan shi a bayan wannan shinge yana mai shaidawa babu an bauta da gaskiya sai Allah, kuma annabi Muhammad manzo Allah ne, kuma da yaƙinin hakan a cikin zuciyarsa, ba mujarradin faɗa ba a baki. Kaga sai an tabbatar a zuci baya da an faɗa a harshe. To idan yayi wannan, kai masa bishara da aljanna insha Allah. Wa yahmilu alqawla al-imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala fa yaqulu, ya ce yana ɗaukar faɗin Imam an-Nawawi, Allah ya masa rahama, lokacin da yake cewa allazi yastahiqqu bihi al-abda al-madaha wal wilayata min al-mu'minin huwa ityanuhu bi hadhihi al-umur thalatha. Yace abin da yake sanya bawa ya cancanci yabo da kuma samun ƙauna daga muminai har sai ya zo da wasu abubuwa guda uku, wasu al'amura guda uku, zai samu wannan yabo da kuma ƙauna da jagoranci na muminai. Na farko shine at-tasdiqu bil qalbi, gazgatawa da zuciya ita wannan kalma ta la ilaha illallah, wal iqraru bil lisani, da tabbatarwa da harshe, wal amalu bil jawarih, da kuma aiki da gabbai. Wa zalika annahu la khilafa bainal jami'i annahu law aqarra wa amila ala ghairi ilmin minhu wa ma'rifatin bi rabbih la yastahiqu isma mu'minin. Yace hakan kuma ya kasance ne sabanin, ma'ana babu saɓani bainal jami ga dukkanin malamai cewa da a ce mutum zai zo ya tabbatar da wannan kalma ta la ilaha illallah, sannan kuma ya aiki, amma wa amila ala ghairi ilmin minhu, sannan kuma ya aiki ba tare da ilimi daga gare ta ba, ita wannan kalma din ya yi aiki ne kawai ba tare da ilimi ba, wa ma'arifatin bi rabbihi, kuma bai san ubangijinsa ba, la yastahiqu isma mu'min, baya cancantar sunan mumini. Wannan shine magana da dukkanin malamai a cikin su, a tsakanin su babu sabanin wanda zai zo ya tabbatar da kalmar la ilaha illallah, kuma bayan ya tabbatar da ita ya zo ya aiki, amma kuma ba aiki wanda yake akan ilimi ba, ba aiki wanda yake akan sanin Ubangiji ba, to wannan ba zai cancanci sunan mumini ba. Walau arafahu wa amila, ko da ko ya san shi ya yi aiki, ya san wannan din kuma ya yi aiki, matuƙar dai bai zamto akan ilimi ba. Al-yaqin waja hada bi lisanihi, ya yi jayayya da wannan al'amarin da harshensa, wa kazzaba ma Arafa min at-tauhid, sannan kuma ya ƙaryata abin da ya sani na daga wannan tauhidi. La yastahiqu isma mu'minin, to irin wannan baya cancantar sunan mumini. Wa kadhalika idza aqarra billahi ta'ala wa bi rusulihi salawatullahi wa salamuhu alaihim ajma'in. Mala ya ce haka kuma idan ya tabbatar da Allah, ma'ana ya tabbatar da imani da Allah da manzanninsa, salatin Allah da aminci ya tabbata a gare su baki ɗaya, walam ya amal bil fara'id, to amma kuma bai aiki da farallu ba, farallun da aka fallanta masa bai aiki da su ba, la yusamma mu'minan bil itlaq, shi ma wannan ba a kiransa mumini a saki a ce kawai mumini ne, saboda ya yi imani da Allah da manzanninsa, to amma kuma bai aiki da farillai ba, to har yanzu ba za a kira shi da mumini ba kai tsaye a ce wannan mumini ne, ya ba farillar da Allah ya dora masa har sai ya zo da su ya aikata. Wa in kana fil kalamil arabi yusamma mu'minan, wa in kana fi kalamil arabi yusamma mu'minan bit tasdiqi. Yace ko da ko ya kasance a cikin zancen Larabawa ana kiran mumini da gasgatawa, Wanda ya gaskata yi imani da Allah da manzansa sai a ce mumini. Ko da an faɗi wannan, yakan iya ɗaukar wannan fazalika gairu mustahaqqin fi kalamillahi ta'ala. Yace to amma kuma wannan baya zamtowa ya cancanci hakan a cikin zancen Allah madaukin sarki. A larabci akan iya cewa mutum mumini, to amma kuma ba wai wanda ya cancanci ya zamto wannan muminin ba. Zai iya kasancewa musulmi ne, to amma kuma ba mumini ba. Kuma kowane mumini zai iya kasancewa musulmi, ba kuma kowane mumini, ba kowane mumini ne yake, ba kowane musulmi ne yake kasancewa mumini. Domin ana iya samun cewa mutum musulmi ne kuma mumini, domin mumini shi ne ƙololuwa ta imani. To wannan shine maganar da malam yake a nan cewa ko da a zancen Larabawa ana kiran a mumini da cewa wa fi kalamil arab, wa in kana fi kalamil arabi yusamma mu'minan bitasdiqi wa zalika ghayra mustahaqqin fi kalamillahi ta'ala liqawli azza wa jalla. To hakan baya kasancewa ya cancanci hakan saboda faɗin Allah maɗaukin sarki a cikin Alƙur'ani da yake cewa innamal mu'minuna allazina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun allazina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan. Allah yake cewa su mu'minai kadai, su mu'minai ko kuma su mu'minai su ne waɗanda idan aka ambaci ayoyin Allah, idan aka ambaci Allah kenan, wajilat qulubuhum, sai zukatansu su tsorata, ma'ana su ji tsoron Allah maɗaukin sarki. Wa iza tuliyat alaihim ayatuhu, idan aka karanta musu ayoyinsa, zadatuhum imanan, sai su ƙara musu imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, sannan kuma ga ubangijinsu suke dogaro, suna dogara ga Allah subhanahu wata'ala. Allazina yuqimuna salata, su ne waɗanda suke tsaye da sallah, wa mimma razaqnahum yunfiqun, game da abin da aka azurta su da shi kuma suna ciyarwa. Ula'ika humul mu'minuna haqqan, waɗannan su ne muminai wanda suke na gaskiya. To kaga a nan sai aka tabbatar da cewa abin da yake tabbatar musu da wannan imani shine bayan an samu a lokacin da ake karanta musu ayoyin Allah, zukatansu suna jin tsoro idan aka ambaci Allah. Sannan kuma idan aka karanta musu ayoyin Allah nan ma sai ya ƙara musu imani. Kun ga nan ma an tabbatar da cewa imani yana ƙaruwa. Wa ala rabbihim yatawakkalun, sannan kuma suna dogaro ga ubangijinsu. Allazina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, su ne wanda suke tsaye da sallah game da abin da aka zarta su da shi kuma suna cewa ulaika humul mu'minuna haqqan, waɗannan su ne mu'mine wanda suke na gaskiya. Za mu taƙaita insha Allah sai a lokaci na gaba. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada baki ɗaya, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana, ka sa a ƙarshen makomanmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Waɗanda suka mutu daga cikin dukkanin al'umma musulmai Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama. Mutuwa an tamu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomanmu baki ɗaya ya zamto aljanna. Fitintunan zamani da abubuwa marasa kyau da dukkanin abubuwa wanda suke faruwa da wanda muka sani da wanda mu sani ba, Allah ka yaye mana, Allah ka mana ɗauki, Allah ka yaye wa marasa lafiya da suke a cikin gidaje da asibiti dukkanin musulmai, Allah ka ba su lafiya, Allah ka yaye musu, Allah ka tashi kafaɗinsu. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.